Zuwa ko aiki bayan ba wai ba yadda za ka yi ba ne? To umarni nake baka, mom ɗinku za ta zo ta ɗauke ta. A inda Papa ba kunya ya ce to sai dai shi ma ya haɗa kayansa su taho tare. Yanzu za mu ɗora. Daddy yana sauraron sa sai da ya yi shiru tukun ya ce, "Al'amin, wai kai baka girma ne kam?" "Daddy, me na yi to? Kawai idan na ce ni ma zan dawo gida shikenan?" Daddy ya ce, "Ai fa ba kawai ba ne, ya kamata yanzu ka gane da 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 yanzu the difference is clear." "What is the difference, Daddy? Ku ne fa iyayena. And ni kuma ni ne dai, ba canzawa muka yi ba." Murmushi Daddy yayi ya ce, "Yes, haka abin yake, but now you are going to be a father. So kamata yayi ka fara gane ka girma yanzu. So ka yi zamanka a gidanku, in ya so kana zuwa kana duba matarka, babu wanda zai hana ka." "Shikenan Daddy, da yamma zan kawo ta da kaina," ya faɗa, amma dai ransa bai so ba, babu yadda ya iya ne kawai. Ransa a jagule haka ya dawo gida, bedroom nata ya nufa. Bacci ya samu take yi, sai bai tashe ta bai wuce ya fara haɗa mata kayanta. Motsinsa ne ya tashe ta, a hankali ta buɗe idanu ta kallonsa take yi, sai faman shirya kaya yake yi. Murya can ƙasa ta ce, "Ya Al'amin, lafiya kuwa? Ina za mu je?" Jin muryar ta yasa ya jiyo cikin sauri. Barin abin da yake yi ya nufo ta. Hawowa kan gadon yayi ya janyo ta jikinsa. "Baby, kin tashi ne?" Gyaɗa kanta ta yi ta sake tambayarsa, "Ina za mu je?" "Baby, gida zan mai da ke wajen Mamsi, amma wallahi ni raina bai so ba, kawai ba yadda na iya ne, umarnin Daddy ne." Tausayinsa ne ya kama ta jin yadda yake magana cikin damuwa, kuma ko da bai faɗa mata ba ta san zai shiga damuwa sosai saboda bai ƙaunar abin da zai nesanta su. Shiru ta yi kawai ta kwantar da kanta a jikinsa, tana son komawa gida saboda wannan gidan ta tsane shi dama, amma sai bata nuna masa hakan ba. "Baby, ya zan yi ne idan kika yi nisa da ni? Tabbas zan shiga damuwa, amma in har hakan ya fi kuma za ki ji daɗin zama a can, shikenan, zan yi ƙoƙarin danne zuciyata." A hankali ta rungume sa a jikinta tana cewa, "Da ba dan Daddy ne ce in koma ba, ni ba inda zani." "Na sani baby na, na sani kina jin tausayi na, fata na Allah ya baki lafiya." Amin, ta amsa tana narkewa a jikinsa har bacci ya sake ɗaukanta. Bayan ta tashi ya mata wanka ya shirya ta, sannan ya kai kayanta mota ya dawo ya riƙe ta suka fita. Kwance take akan makeken gadonta na gidan Momsi. Fafa yana zaune a gefen ta, hannunsa cikin nata ya riƙe gaggam. Momsi ce ta shigo tana cewa, "O Fafa, daga ka zo ka tambaye ta me za ta ci a dafa mata shikenan sai na ji ka shiru." Ɗago kansa ya ce, "Momsi, tun ɗazu lallaminta take yi, ta ƙi ta ce, ta ƙi ta ce wai ba za ta ci komai ba." Momsi ta ce, "A'a, ai kuwa ciwo da yunwa ai sai su nakasa mutum." Sassauta murya ta yi ta ce, "Daughter na, faɗa min me zaki ci kin ji?" "Ni fa Momsi bana son komai." Cikin lallami ta ce, "Haba daughter, ki faɗa dai a maki ko kaɗan ne ki ci. Ai ya fi hakan ko?" "To zan ci wainar fulawa, amma kada a saka ƙwai, kuma na manja da yaji mai tafarnuwa nake so." Mamsi ta ce, "To shikenan, bari in je yanzu za a maki ko kefa." Fafa ya dubi Mamsi ya ce, "Menene kuma wainar fulawa?" Mamsi ta dube sa ta ce, "Oh, a hakan kake cewa za ka iya jinyar ta? Bacin ɗan abubuwan da take so baka ma san su ba, bare ka dafa su, shi yasa take zaune da yunwa." Tana faɗin haka ta fice. Ba da jimawa sosai ba Mamsi ta kawo mata, ai fa nan ta tashi ta fara ci, babu laifi ta ci mai ɗan dama kuma bata ji tashin zuciya ba. Yau ma Fafa shiru, ya ƙi ya fito ya tafi, yana zaune wai sai ta yi bacci zai tafi. Har wajen 11 sannan ya fito, lokacin ta yi bacci. A falo ya tarar da su Daddy, ko a jikinsa ya musu sai da safe ya wuce abinsa. Dukkansu suka bi bayansa da kallo. Mamsi ta ce, "Oh, lalle Fafa ba shi da kunya shi sam shi kam." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Ai kam abin nasa sai kallo yadda yake ji da Fauziya, Allah ya bata lafiya su koma gidansu." Mamsi ta ce, "Shi ne fata kawai." Washe gari da sassafe kafin ya tafi ofis sai da ya zo ya ganta, haka nan da ya dawo a nan ya yada zango sai past 10 sannan ya tafi. Haka kullum da safe zai zo, da yamma ma zai zo, kuma ba kunya abinsa. Haka zai nanike mata, sai dai wanda yake ɗakin ya fita ya bar su don shi ko a jikinsa. Satin ta biyu ta fara samun sauƙi, domin dama har da yunwa suka haɗa mata. Yanzu kuma duk da dai ba ta cin abincin, amma kayan ƙwalama kam tana ci, kuma Mamsi na kula da ita sosai. Kullum Fafa ya zo ƙorafi yake mata ya fa gaji wallahi, yanzu kan tunda ta ji sauƙi za su tafi. Ita dai bata ce masa komai ba, amma ba ta son tafiya don tana jin daɗin zaman gidan Mamsi.
Haka dai a daddafe barta ta yi wata ɗaya. Ranar kuwa ya samu Daddy ya ce za su tafi tunda ta ji sauƙi. Mamsi ta ce sam bai isa ba, ya barta ta warware sosai yadda komai za ta iya ci, amma banda ya ɗauke ta a koma gidan jiya, to ba zai yiwu ba. Daddy ma ya ce, ni kam lafiyarka kuwa? To ba inda za ta je, in har duk zuwan da kake ka gama rashin kunyar ka bai ma ba mai kula ka bai ishe ka ba, sai na hana ka zuwa ma gaba ɗaya. Nan suka masa fata-fata, ya tashi rai ɓace ɗakin ta. Yana shiga ya danna ma ƙofar key. Tana kwance akan bed ta ɗago tana masa murmushi. Fuskarsa a ɗaya ƙaraso ya zauna a bakin gadon. Tashi zaune ta yi ta ce, "My one and only, ya dai na ga kamar ranka a ɓace?" Ɗan gajeren tsaki yayi ya ce, "Wallahi na gaji, haƙuri na ya ƙare fa yanzu kam." Matsowa ta yi jikinsa ta kwantar da kanta a bayansa ta ce, "Da aka yi mai, honey?" Sauke murya ya yi don yadda ta rungume sa ta baya sai ya ji kasala ya sako masa, ya ce, "Haba baby, kin san fa ina haƙuri da rashin ki, amma sam su Daddy ba sa ganewa. Wallahi a buƙace nake, daurewa kawai nake sabida baki da lafiya, but now alhamdulillah kin samu lafiya daidai gwargwado, amma sun ƙi su bar min matata, haba why?" Ya ƙara shi maganar kamar zai yi kuka. Wani tausayinsa ne ya kama ta, ta sake ƙanƙame sa da murya mai kwantar da zuciya ta ce, "Na sani kana haƙuri, amma ka ƙara akan wanda kake yi da. Ko mun daren daɗewa za mu koma gidanmu ai. So kada ka tada hankalinka." "Ba za ki gane ba ke ma," ya faɗa. Ta ce, "Ni ko na gane, to ya kake so na ce?" Ya ce, "Shikenan, amma dai tunda kin ji sauƙi sai ki bani haƙƙina ko?" Zaro idanu ta yi ta matsa baya kaɗan ta ce, "Wallahi ka faye wasa da yawa." Hawaye ya kwanto jikinta ya ce, "A wasa kike cewa? Wallahi I am serious." Ta ce, "Tab, so kake a zo a same mu in ce me kenan? Kai baby, babu wanda zai shigo, na kulle ƙofar fa." "Kai, to ma sai me idan an same mu? Zina muka yi ko haramun ni da matata? Da haka za su gane abin da suka kasa ganewa, su bar min matata." Ta ce, "Tab, to ba da ni ba gaskiya," ta faɗa a shagwaɓe. Kansa ya ɗan ɗora akan cikin ta ya ce, "Kin ji little baby na yana faɗa ma daddynsa wai yayi missing nasa shi ma." Ta ce, "A lalle kam, to ya ni ban ji ba?" Ya ce, "Ai da ni yake magana ba da ke ba, so yau kam zan gaisa da little baby na na ji lafiyarsa." Bata yi aune ba ta ji sai ya wani rungume ta yana wani shafa ta. Zip ɗin rigar ta ya zuge yana ƙoƙarin ɓalle mata bra, ta riƙe hannunsa da sauri ta ce, "Haba ya Al'amin, me haka? Ba fa a gida muke ba." "So what idan ba a gida muke ba? Please sake min hannuna ki ga." Ya faɗa yana zame hannunsa daga nata. Ganin da gaske yake yi fa yasa ta ture sa ta matsa gefe ta ce, "Gaskiya ka yi haƙuri, wallahi ni kam kunya nake ji, ba zan iya ba." Ransa ne ya ji ya ɓaci, cikin ɓacin rai ya ce, "Okay, ma kina bin bayan su kenan ko? Ba kiya tausayi na ko? Good, yayi maki kyau. Dan kin ga ina bin ki yadda kike so shi yasa za ki wulaƙanta ni ko?" Rai ɓace ya miƙe zaune yana haɗa buttons nasa da ya cire. Ganin yadda ransa ya ɓaci lokaci guda fuskarsa ta koma fuskar shanu, sai ta ji kamar bata kyauta masa ba. Lokaci guda zuciyarta ta karye, amma ba ta jin za ta iya biye masa su yi wannan rashin kunyar kam, gara ta ba su haƙuri ta lallama su ya fi kawai. Sauka yayi daga kan gadon zai fice, cikin sauri ta ce, "Tafiya za ka yi kuma?" Kamar za ta yi kuka. A fusace ya jiyo ya ce, "Ina ruwanki da ni?" Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Na bar ki ki yi yadda kike so, kuma in dai ni ne ba zan kuma zuwa neman wani abu ba, in kuma hakan ta faru call me what you want," ya faɗa cikin masifa sannan ya fice a fusace. Shiru ta yi tana tunanin rabon ta ga fushinsa haka har ta manta, amma ta san zai wuce in ya zo sai ta ba in ya so sai ta ba su haƙuri. Fafa kuwa bai bi ta kan kowa ba, ya fice gida ya wuce ransa a matuƙar ɓaci, amma zai yi maganin ta ya faɗa a ransa. Washe gari tun safe har dare ba Fafa ba labarinsa. Tun abin bai damunta har ya fara damunta. Haka aka kwana aka sake yini bai zo ba, bai kuma kira ta a waya ba. Ita kuma idan ta kira wayarsa amma busy take gani, bata san yayi diverting line nata ba. Wasa wasa har tsawon sati guda bata kuma ganin sa ba, hakan ya tabbatar mata lallai yayi fushi ba na wasa ba, ba kuma yadda za ta yi. Damuwa sosai ta shiga, gashi cikin ikon Allah ta samu sauƙi sosai. A haka har aka yi sati 2 nan kan fa bata iya ɓoye damuwarta ba. Dan ɗan abincin da ta fara ci ma yanzu gagaranta yake. A fannin Fafa kuwa da kyar ya daure zuciyarsa yake haƙurin rashin ji da ganin bebinsa. Ya yi haka ne don ya sa ta a damuwa, ko hakan zai sa su Mamsi su maido masa da matarsa, amma fushin da yake da ita ya jima da wucewa. Matsanancin kewanta ke damunsa, gidan ya masa faɗi shi kaɗai, haka yake rayuwa cikin kaɗaici har abin tausayi ya koma.
Mamsi ta dubi Daddy ta ce, "Daddy, ina ga fa abin da ya fi da yamma zan mai da Fauziya gidanta. Me yasa kika yi wannan tunanin, ko don fushin da Al'amin ya yi?" A'a, ko kaɗan ba don shi ba ne, ita kanta Fauziyan yanzu ta shiga damuwar rashin sa a kusa da ita. Ina lura da ita ta canza kwana biyun nan, kuma duk bai wuce rashin mijinta ba ne. Hatta abincin ba ta iya ci ko da kaɗan ɗin da take ci. Tunda ta ji sauƙi, ina ga kawai ta tattara ta koma, Allah ya ba ta lafiya kawai. Daddy ya ce, "Shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu yamman, amma wa zai na mata ɗan ayyukan gida kuma?" Mamsi ta ce, "Wannan ba mai damuwa ba ne. Na yi magana da Talatu, akwai ƙanwarta wadda aurenta ya mutu, to dama ta min magana akan idan an samu aiki a taimaka wa ƙanwar tata. To shi ne na ce ta je ta taho da ita sai su tafi tare da ke mata ayyukan. Ko me ka gani?" Daddy ya yi murmushi ya ce, "Momin yara kenan, ashe duk kin tsara komai abinki. To hakan ya yi, ba matsala." Nan suka ci gaba da hirarsu. Sai bayan azahar ta saka Talatu ta haɗa kayan Fauziya lokacin sun dawo. Bayan la'asar ta kira Fafa ta tambaye sa yana gida ne, ya ce i, yana gida. Ta ce shikenan, sai an jima, ta kashe wayarta. Fafa kuwa da ya ga wayan Mamsi ya ɗauka za ta ce ya zo ya ɗauki matarsa, amma sai take wani tambayar sa wai yana gida ne. Nan haushi ya sake kama sa ya kuma rasa tudun dafawa. Mamsi da ta gama dama tana ɗakin Fauziya ta ce, "To tashi ki sa mayafin ki mu tafi." Fauziya ta ce, "Ina kuma, Mamsi?" Mamsi ta ce, "Gidanki mana, kafin mijinki ya kawo mana sammaci, kuma da alama kina bayan sa tun wuri, gara na maida ki." Wani daɗi Fauziya ta ji, amma sai ta sunne kanta ƙasa ganin yadda Mamsi ke kallon ta, sai kunya ta kama ta. Mamsi ta ce, "Ga nan Hannatu ƙanwar Talatu ce, tare za mu tafi, za ta ke maki ayyukan gida." Ita dai Fauziya ƙala bata ce ba, sai hijab nata da ta ɗauko ta saka ta bi bayan Mamsi don ita ta fice. A falo ta same su sai ta ce, "Mamsi, bari in je na yi ma Daddy sallama." Mamsi ta ce, "Ai ko ya fita tun ɗazu." Dawowa ta yi suka fice. Suna isowa mai gadi ya buɗe musu gate suka wuce. A tare suka nufi cikin gidan inda Hannatu ke janye da jakar kayan Fauziya. Yana kwance a falo da system a gabansa yana wani aiki sai ya ji karar doorbell. Waye kuma, ya tambayi kansa, lokaci guda ya miƙe ya yi hanyar ƙofa. Ai fa na yana yaye curtain ɗin ya gansu, kasancewar glass ne a wajen. Cikin sauri ya buɗe ƙofar yana ƙurewa bebinsa kallo. Mamsi ta ce, "To ba mu hanya mana mu wuce ko?" Ɗan sosa ƙeyar sai dan kunya ce ta kama sa, sai ya wayance da rungumar Mamsi yana cewa, "Oyoyo Mamsi." Nan take ya ji baƙin cikinsa ya yaye. Mamsi ta ce, "Har ka wuce ne daga fushin da kake da mu? Haba, ni na isa na yi fushi da ku? Kawai ayyuka ne suka min yawa. Yayi agogo sarkin aiki," ta faɗa tana ɗan ture sa gefe. Falo suka zauna, bayan sun gaisa ta sake musu bayanin Hannatu, sannan ta ce za ta tafi. Har mota Fafa ya raka ta sannan ya dawo. Amma sai ya dawo fuska a ɓace. Duban Fauzi ya yi inda ya barta a nan take zaune ya ce, "Madan, ki nuna mata room nata." Daga haka ya wuce yana janye da kayanta zuwa ɗakinta. Wani room da ke ƙasa mai kyau wadda komai na amfani akwai. Ta kai ta ce, "To ga nan ɗakin ki huta, zan dawo idan na yi wanka." "To Hajiya," ta faɗa cikin girmamawa don gaba ɗaya ruwan kanta ya ƙare tunda ta shigo gidan take maimaitawa a ranta aljannar duniya. Ɗakinta ta fito ta wuce. Fafa da ke laɓe yana jiran ya ji tahowarta ya fice dan ya ɗan wana ta, sai ya ji motsin tahowarta. Buɗe ƙofar ya yi ya fito, bai ko kalle ta ba zai wuce, da sauri ta riƙo hannunsa. Hakan ya sanya shi tsayawa, amma bai jiyo ba bai kuma cewa komai ba. Dawowa jikinsa ta yi ta rungume sa sosai ta fara magana da raunanniyar murya. "Haba my one and only, fushi kake da ni har yanzu kenan? Ko ma me na maka ban cancanci wannan punishment ɗin ba," ta faɗa muryar tana rawa. "Baby, ya fa wuce," ya faɗa a nitse. Ta ce, "A'a kam, yanayinka ya nuna har yanzu baka haƙura ba. Shikenan na ji, please don't cry. Ya wuce," ya faɗa yana ƙoƙarin zame ta a jikinsa ya wuce. Ai fa sai ta fashe da kuka tana cewa, "A baki ne ka ce min ya wuce, amma a zuciyarka baka haƙura ba, tun da gashi wucewa za ka yi ko ya jikina baka tambaya ba." Ganin da gaske kuka take yi yasa ya rungume ta tsam a jikinsa yana cewa, "I'm really sorry baby na, I'm sorry, ki yarda da ni, bana fushi da ke, ki shiru. Ba na ƙaurace maki don wani abu ba ne sai dan ina da dalili, kuma gashi yanzu an dawo min da ke." Nan ta fahimci abin da yake nufi ita ma. "Baby, kin san irin wahalar rashin ki da nake fama kuwa? Wallahi na azabtu sosai, bana fatan abin da zai kuma nesanta ni da ke har ƙarshen rayuwata." Sai a nan ta ji sanyi a ranta ta sake narkewa a jikinsa.
Sunkuyawa ya yi daidai cikinsa yana kissing ɗinsa yana cewa, "I'm sorry, my little baby. Daddy ya yi laifi ko bai je ya duba ka ba?" Sorry, ba laifin Daddy ba ne, laifin su Granny Momsy ne. Ɗago idanunsa yayi yana kallon idanunta ya ce, "Kin ji, my little baby na?" Ya fahimci daddynsa, so ya kamata mom ɗinsa ma ta fahimta ko yana ɗaga mata giransa ɗaya. Dariya ya bata, sai ta rungume kansa a jikin jikinta tana cewa, "I miss you, my love, I miss you so much." Ɗagowa ya ce, "Missing you more and more, my princess." Cak ya ɗaga ta har bedroom nata ya dire ta akan bed. Ya fara ƙoƙarin gaisawa da little babynsa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba baby, ba za ka bari sai an jima ba?" "I cannot," shine abin da ya faɗa murya a shaƙe. Ganin haka simi-simi na fice na bar su. Har aka yi sallar magariba suna ɗaki, don a tare suka yi sallah ma. Sai a lokacin Fauziya ta ce, "Ya salam," tana dafe goshinta. Fafa ya ce, "Lafiya, baby?" yana riƙo ta. Ta ce, "Sam ba kai ne ka sa na manta da Hannatu ba?" "Waye kuma Hannatu?" ya tambaye ta, don sam ya ma manta da wata a gida. "Mai aikin da Mamsi ta ba mu mana," ta faɗa tana kallon sa. "A falo kika bar ta ne?" "A'a, na kai ta ɗakinta, amma na ce mata zan dawo." "To miye a ciki tunda tana ɗakin ta kika wanta da hankalinki?" Da shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Ba fa na tada hankali na ba ne, ko ruwa ban bata ba fa, gashi har dare yayi bare abinci." "Haba baby na, kada ki damu, ai dai ta san kina tare da mijinki ne ko? Yanzu mu je ki kai mata juice, da akwai nama a kicin wanda na sa aka siyo min ban ci ba, in ya so sai na fita na samo mana abinci." "To shikenan, mu je," ta faɗa tana tashi daga jikinsa. Rike ta ya kuma yi ya ce, "Me baby na za ta ci?" Shiru ta ɗan yi ta ce, "Kundin Bauchi Club zan ci da grapes." Daɗi ya ji sosai jin ta faɗi abin da za ta ci ba gardama, amma kuma ta basa dariya da ta ce wai kundu. Ɗan ƙaramin bakin ta ya ja ce, "Oh baby, kwaɗayi kenan." Ɓata rai ta yi ta ce, "Ni kan bana kwaɗayi, kuma tun da ka ce haka ma na ma fasa, ba zan ci ba." Cikin sauri ya ce, "I'm so sorry, ba fa da ke nake ba, ni da little baby na ne fa." Cikin sangarta ta ce, "Ai dai na ɗauka da ni kake." Ya ce, "Wane ni na ce maki mai kwaɗayi? Mu je yanzu na kawo maki ko shalele na." A tare suka fito kicin, ya riƙo mata abin da za ta kawo ma Hannatu har bakin ƙofar ta, sannan ya miƙa mata tare da manna mata kiss a forehead nata ya fice. Washe gari da ƙyar ya fita ofis, sai wani nan nan yake da ita har ba ta gajiya da kallon yadda yake mata hidima. Bayan ya fita ma a jima kaɗan ya kira ta a waya yana tambayar ya suke ta da little babynsa. Ita kuwa ta yi ta zuba masa shagwaɓa tana narke masa. A daddafe ya kai 4 p.m. a hospital sannan ya nufo gida. Ita kuma tana bararraje a falon ƙasa, Hannatu ta mata ɗan malele ta baza mata a plate. Ya sha manja da yaji, ga kuma robar yajin a gefenta. Ta fara ci kenan ya dawo. Hannatu tana gaishe sa ta wuce ɗakinta. Shi kuma zama yayi a gefenta a ƙasan kafet yana cewa, "Baby na, na yi missing naki sosai." Ita murmushi ta yi ta ce, "Me too only, mun yi kewar ka mu ma." Tana magana tana kaiwa loma a bakinta. Kallon abin da take ci yake yi da kyau sannan ya dube ta, "Baby, menene wannan?" Ita kuwa tsabar daɗi har wani lumshe idanu take yi tana, "Ɗan malele ne, zaka ci ne?" "Kai baby, a ina kika koyi cin waɗannan abubuwan? Amma dai da fatan ba zai ma little baby na illa ba dai ko?" Ɓata fuska ta yi ta ce, "Ni fa wato ya min komai ma ba damuwarka ba ne ba, sai ta babyn ka kake ko?" "No, ba haka ba ne baby, ke ai babba ce, amma babyn bai yi gwari ba fa kike wannan ciye-ciyen." Ta ce, "To ni dai in za ka ci ne mu ci, in ka ƙoshi kuma shikenan," ta faɗa tana ƙara bumbuɗa yaji. "Baby, irin wannan cin yajin haka fa," ya faɗa yana ɗaukar roban yajin. Maraice murya ta ce, "Please ka bani yaji na, in baka son yajin ba zan saka maka a gaban ka ba." Ya ce, "Ni kam ba zan ci ba, ki ci daɗi lafiya, amma dai yajin nan ya ishe ki haka nan." Ta ce, "Ni kam ka ban kayana tunda ba ci za ka yi ba." Ya ce, "Ko ba zan ci ba, ba zan baki ba." Yayin da gaske yake yasa ta ce, "To na ji, ɗan ƙara min kaɗan," ta yi magana tana langwaɓe kai. Yadda ta yi magana ya ba su dariya ya ce, "Shikenan, ɗibi kaɗan to." Tana ɗiba ya rufe ya mayar kicin. "Baby, bari in je na watsa ruwa kafin ki gama ko?" "To a fito lafiya," ta faɗa tana ci gaba da cin kayanta. Girgiza kansa ya yi kawai yana murmushi yadda ta ba da hankalinta wajen cin wannan abin. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiyar masu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dan yanzu Fauziya ta murmure sosai daga laulayin da take, ba abin da ke damunta. Sai dai kwaɗayi kam kamar kullum ƙara mata ake yi. Hannatu kuwa mutuniyar kirki, ba ta gajiya da yi mata wannan da wancan.
Hankalin Fafa ya kwanta tunda ta samu lafiya, ba ta da matsala yanzu. Rainon cikinsu suke yi cikin tattali da kulawa. Sannan a hankali cikinta yake girma har ya kai yanzu watanni 6. Ya fito ya yi mata ɗas, don gaskiya cikin ya karɓe ta sosai, ya ƙara mata kyau. Idan ta yi kwalliya sai cikin ya fito ya mata gwaɗas a jikinta. Wani son ta ne kullum yake ƙaruwa a cikin zuciyar Fafa. Yadda kullum ita ma take tattalinsa, take bashi kulawa, duk da cikin da ke jikinta bai hana ta ta bashi haƙƙinsa yadda ya kamata. Yanzu har girki tana masa, hakan ya sa hankalinsa ya kwanta sosai, ya yi wani haske har da wata 'yar ƙiba yayi wadda ta masa kyau sosai. Kullum addu'ar su Mamsi da su Abba bai wuce Allah ya sauke ta lafiya ba. Yau kuma da shagwaɓa ta tashi. Kwance ta same sa a bedroom nasa yana naɗe a cikin wani milk blanket mai laushin gaske. Doguwar riga ce a jikinta ta atamfa mai laushi, ta mata kyau sosai, sai ƙamshi take yi. Bakin bed ɗin ta zauna tana kallon kyakkyawan fuskarsa mai matuƙar annuri. Wani kyau ta ga ya sake mata duk da baccinsa yake sha peacefully. Sannu a hankali ta kai ɗan yatsanta kan bakinsa tana shafawa a hankali. Ɗan motsi kaɗan ya yi alamun yana jin ana taɓa sa. Jikin kunnensa ta kai ɗan ƙaramin yatsanta tana sosawa. Buɗe idanunsa ya yi a hankali yana kallon ta, da alamu bai gaji da baccin ba. Cikin muryar bacci ya ce, "Ya dai aka yi, baby na?" A shagwaɓe ta ce, "Ni dai ka tashi hakan nan. Please baby, ki bar ni sai an jima kaɗan, ko ke ma ki zo mu yi baccin a tare. Ni dai ban jin bacci, Allah kuma kai ma ka tashi. Oh baby, please fa na ce." Ta ce, "Mhm fa na ce," tana janye bargon nasa. "To na ji, zan tashi, amma sai kin bani." Ya ƙarashe maganar a hankali. Cikin sauri ta waro idanunta ta ce, "A'a, wasa nake maka, yi kwanciyarka." Buɗe idanu sai ya ce, "Ai tun da kika sa ni na tashi sai fa kin bani." Miƙewa ta zo, ya yi saurin riƙe hannunta ya ɗaura a hannunsa akan cikinta yanayi yana jin yadda yake motsi. "Baby, kin ji little baby na yana son gaisawa da daddynsa. Ni ma kuma ina son jin ya baby na ya kwana." Kwantawa ta yi a jikinsa da murya mai sanyin shagwaɓa ta ce, "Ba jiya ma ka ji lafiyarsa ba? Ni dai ba yanzu ba." "A'a baby, jiya ai good night na masa, yanzu kuma zan masa good morning," ya faɗa yana shafa cikin nata. Narkewa ta kuma yi a jikinsa tana cewa, "Ni dai ka tashi ka yi wanka ka yi break." "A'a baby, wani break kuma bayan kin zo kin tayar min da hankali? Ji fiye da kika ƙara kashe min jiki da salon shagwaɓar. Kuma fa ke ma kina so kina kaiwa kasuwa, jibi yadda jikinki yayi." Bai ƙarasa ba ta kai hannunta tana dukan ƙirjinsa cikin wasa, "Ni dai ka sake ni in tashi." "Ai fa na faɗa ba inda zaki je." Bai ƙarasa ba ta ce, "Wash cikina," tana riƙe cikin. Ai bai sanya aka yi ba ya gansa a zaune, cikin ruɗewa yake cewa, "Mai ya same ki baby, menene?" "Ciki na, ka ɗaga ni zaune," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Okay, ya faɗa yana miƙar da ita zaune. Kafin ya zame blanket ɗin jikinsa ta tashi da sauri ta yi hanyar fita tana cewa, "Sai ka fito, kuma 20 minutes na baka." "Baby, au dama ba gaske kike yi ba kika tsorata ni ko?" Tana bakin ƙofa ta ce, "Ba ka ƙi ka tashi ba?" "Good, kin min 1-0 ko? Ba komai, za mu haɗu," ya faɗa yana miƙewa, ita kuma ta fice. Bayan dawowarsa da kwana 2, da safe bayan sun karya zai fita ofis, sai da ya gama duk abin da yake yi sannan ya dawo bakin bed inda Fauziya ke zaune. Yana zama ta da kanta gefe, fuskar ta babu walwala, da alamun fushi take yi da shi. Ganin yadda ta ci magani ta wani juyar da kanta gefe guda sai ta ba su dariya. Ai fa tana jin yadda yake mata dariya sai ta ƙara ƙulewa. Hannunsa ya sa ya juyo da face nata yana kallon ta, kuma bai bar dariyar ba. Cikin fushi ta ce, "Ni kake ma dariya ko? Saboda ga nan mental a gabanka." Sai a nan yayi magana ya ce, "No, ni ba da ke nake ba baby." "To in ba da ni kake ba kai da wa, tunda daga ni sai kai ne a ɗakin nan?" Yadda ta yi magana tana murguɗa mai baki shi ya sake ba su dariya. Haushi ne ya sake kama ta, ta rarumo filo tana kwaɗa masa. Rike filo ɗin yayi yana cewa, "Na daina baby, na daina, baran sake ba. Kuma ba fa da ke nake ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ka ƙyale ni na ji da guda ɗaya. Ba kawai ka zauna kana min dariya ba, bacin kaya na ni fita." "Baby, ke ce kika saka ni dariya da kike fushin rashin gaskiya." Ta ce, "Na ji ba na da gaskiya, ka tashi ka tafi abinka, ba ruwanka da ni." Sai hawaye shawo. A hankali ya ce, "Ya salam baby na. Akan na ce ki zauna a gida ne kike fushi har da kuka?" Ita dai bata kula sa ba, sai ma ci gaba da hawayenta da take yi. Hannunsa ya saka yana goge mata Hawayen da murya mai taushi yake cewa, "Ya isa haka nan, ba dai unguwa ba za mu tafi tare, amma ki gane ba da gangan ne na hana ki zuwa ba, a'a, sai dai yanayin da kike a yanzu, da kin fita ƙafafunki su fara ciwo shi yasa, amma kin san ai inda ba don haka ta ya zan hana ki zuwa gidan TJ? Tunda kina son zuwa baran hana ki ba, amma on one condition." Da sauri ta ce, "Na yarda, faɗi na ji." "Ba za ki yi ni a zaune waje ɗaya ba, ki takura min baby na." Ya ƙara shi magana yana jan dogon hancinta. "I, na yarda, na yarda." Ya ce, "To mu je, ki saka mayafinki mu je, na sauke ki kada na makara." Cikin zumuɗi ta miƙe ta fice zuwa bedroom nata. Murmushi yayi yana kallon yadda ta fita da murnarta, sai ya tsinci kansa cikin nishaɗi dan duk abin da take yi burge su suke yi har cikin ransa, kuma bai ƙaunar ɓacin ranta. A ƙofar gida ya sauke ta ya ce, "Ki gaida maman Mubin, sai na dawo da yamma zan shigo mu gaisa." Ta ce, "To Allah ya tsare." Ta masa kiss a cheeks nasa har da ta fita ya ce, "Baby, ji mana." Juyowa ta yi tana kallon sa cikin kallon soyayya mai narkar da zuciya wanda ake. Ya ce, "Tum afna ya lakna," ma'ana ki kula min da kanki. Cikin murmushi ta ce, "I will insha Allah." "Good my princess," ya faɗa, ita kuma ta ce, "Bye," sannan ta fice, shi kuma ya ja motarsa ya wuce. Tana shiga Kairi da murna ta tare ta tana zolayar ta, "Barka da zuwa mai sarauta, uwar gida kuma amarya a gidan likita." Cikin dariya ta ce, "Faɗi kanki tsaye, wannan haka yake." Bayan sun gaisa suka yi ta hirarsu na 'yan uwa abin sha'awa. Haka suka wuni tare har TJ ya dawo, sai wajen 4:30 PM sannan Fafa ya dawo. Amma haka TJ ya hana su tafiya, wai sai sun yi dinner tukuna su tafi. Haka suka haƙura sai bayan isha'i sannan suka tafi, amma ƙafar Fauziya ta yi matuƙar gajiya saboda yadda ƙafafunta ke mata ciwo. Kawai so take su isa gida dan ta gaji da zaman motar ma. Tun a motar ta fara kuka tana wayyo ƙafarta. Haka ya dinga lallamin har suka isa gida. Tun daga ranar fita in ba ya zama dole ba ko antenatal ba ta zuwa ko ina. Haka suka ci gaba da rainon cikin su, inda Fafa yake matuƙar ba ta kulawa na musamman irin wadda mai ciki take buƙata. Cikin yana rayuwa cikin halin lafiya har Allah ya sa ta cika EDD nata, sai dai haihuwa shiru. Ganin ta wuce EDD nata kuma haihuwa shiru yasa ta fara damuwa, don ba ta da damuwar da ta wuce ganin ta rabu da cikin jikinta, because ta gaji da shi, sai baƙar wahala da take sha. Ga ciwon ƙafafu, idan ta zauna da ƙyar za ta rarrafa ta tashi. Ganin yadda hankalinta ya tashi sosai ya saka Fafa damuwa, amma bai nuna mata ba, sai lallaminta da yake haɗi da rarrashi. Yanzu ma suna kwance har wajen 12 na dare ta ƙi yin bacci. "Baby na," ya kira sunansa a hankali. Cikin natsuwa ta amsa. "Me ya hana ki bacci har wannan lokacin?" Yana shafan gashin kanta. Cikin damuwa ta ce, "Ni bana son yin bacci da wuri ne, sai na farka cikin dare na gagara bacci, idanuna su bushe." "Baby, damuwar da kika sa ma ranki ne fa yasa har baki iya bacci." Ta ce, "Ai ba dole na damu ba, Kairi fa lokacin da ta haihu bata ma cika EDD nata ba, amma ni har na wuce da kwana 2." Sai kuma ta fara kuka. "Haba baby, ya kike abu kamar wacce baki san cewa shi fa EDD dama 2 weeks before or 2 weeks after bane? Please, na roƙe ki, ki kwantar da hankalinki, kada ki je BP naki ya hau bacin baki da shi." Haka ya samu har ta yi shiru, da haka har bacci ya ɗauke ta. Washe gari bayan ya dawo daga ofis suna zaune ya ce, "Baby, ya dai jikin? Baki jin komai?" Ta ce, "Babu abin da nake ji ni kam." Ya ce, "Shikenan, Allah ya kawo haihuwa cikin sauƙi." Ta ce, "Amin ya Allah." Bayan sallar isha'i suna zaune suna cin abinci, sai ya lura ba ta ci, sai juya spoon ɗin take yi. Cikin kulawa ya ce, "Baby na, ya dai baki cin abincin, ko ba kya son a samo maki wani?" "A'a, kawai marata ne ta ƙulle." "Mara kuma baby?" Ta ce, "I Allah kuwa." Ya ce, "To ki daure ki ci abinci." Ta ce, "Sai an jima idan ta sake ni, amma yanzu ba zan iya ci ba." Hankalinsa ne ya ji ya tashi, amma bai nuna mata ba, dan tun da yamma da ya dawo ya ga alamun haihuwa a jikinta, yadda cikin ya yi ƙasa sosai fiye da na kullum. Shi ma abincin da bai ƙarasa ci ba kenan. Wasa farin girki tun tana jin abu kamar wasa har ya zama gaskiya, don wani matsanancin ciwon mara da ƙafafu take ji, kuma bata san ta ya za ta misalta shi ba. 12 a.m. abun fa ya ci tura. Ba shiri ya ɗauke ta sai hospital. Akan hanya ya kira Mamsi ya faɗa mata sun kusa isa asibiti, Fauziya tana labour. Ai fa nan ita da Daddy suka taho asibiti ba shiri. Fafa suna isowa asibiti aka wuce da ita labor room, shi ma bayan su ya biya shiga ciki, sai dai tashin farko ana gwada BP nata aka samu ya hau sosai Har 16 nan fa hankalinsa ya tashi, duk da ya san cewa hakan tana faruwa, amma dai ya damu sosai saboda tsoron kada eclampsia ya shige ta. Har aka yi sallan asuba shiru bata haihu ba, sai ɗan karen azaba da take shafawa. A nan fa Fafa ya sake inda ya kama Nan fa Fafa ya sake inda ya kama ya birkice, shi ma lallashi haɗi da nasiha su Mamsi suka yi ta masa har ya samu natsuwa, amma ya gagara komawa labor room ɗin because ba zai iya ganin ta a wannan halin ba. Suna zaune sai addu'a da suke mata, amma babu wanda aka faɗa ma. Around 6:30 a.m. ta haifo ƙaton ɗanta namiji. Wani sa'ida ta ji lokaci guda jin kukan jariri ya sa Fafa miƙewa cikin sauri ya shige labor room ɗin. Kanta ya nufa ya riƙe hannunta yana mata sannu tare da addu'o'i, sai dai me, ana sake gwada BP nata aka ga ya sake hawa sosai 180. Ai fa nan hankalin Fafa ya kuma tashi, take aka shiga bata taimakon gaggawa gudun abin da zai je ya zo.